Makiyaya Allah a ƙasar ta roƙi shugaban ƙasar da ya baiwa hukumomin tsaro umarni na musamman na su bayar da kariya ga al'ummomin makiyaya da a duk faɗin ƙasar. Ƙungiyar da ta kira ne a cikin wata sanarwa da sakataranta na ƙasa Bello Aliyu Gotomu ya fitar a yau. Ƙungiyar ta kuma buƙaci gwamnatin ƙasar da ta kawo ƙarshen duk wani nau'in wariya da bugun 'ya'yan kaɗanya da ta ce ana musu a ƙasar. Alhaji Baba Usman Ngelzarma shine shugaban ƙungiyar na ƙasa, ga kuma ƙarin bayanin da yawa Haruna Shehu Tangaza.
Bukatan kariyan a yanzu ya zama dole, ko mun fi bukatan shi yanzu fiye da kowane lokaci. Dalili dan shi a bahilaci makiyayi yau yana cikin halin kakani kan yi. Ta'addanci bai bar shi ba, faɗan manoma da makiyaya bai bar shi ba, jami'an tsaro kuma kansu ba su bar shi ba. Abubuwan da yake faruwa da Fulani makiyaya yana yawa sosai, kullum karuwa yake. In ka ɗauka daga Zamfara, daga Katsina da Sokoto, kai shi ƙasan Yarbawa, kai shi ƙasan Inyamurai, zo nan Kogi, tafi Plateau, abubuwan da yake faruwa, to sai kaga shi ba ne makiyayi yana tsakiyar tashin hankali da rashin kwanciyar hankali. Ga abin da ya faru a nan Kogi a cikin azumin nan, wanda yanzu shine ma su ɗaga mana hankali fiye da kowanne. Aka tafi kasuwa na Okpere a Kaba Local Government, Fulani wanda suka tafi harkan kasuwancinsu, aka zo aka yi musu ibon goro, aka kwashi mutum 147, aka zo aka tara su, aka ajiye su kwana da kwanaki. Ko da aka sake su, mutum 121 aka bada. Mutum ɗaya aka ce an riƙe shi don ana tuhumarsa, wanda daidai ne in akwai tuhuma a kansa a riƙe shi. Amma mutum 25, ina tabbatar maka muna tsammanin sun mutu. A cikinsu an ba da gawan mutum 12, har yanzu mutum 13 yaya aka yi da su har yanzu ba mu sani ba. To saboda haka kaga abin da ire-iren irin wayan abubuwan ya fara aifarwa kenan, wanda yanzu da bafulatani mai zaman lafiya da wanda yake aikata laifi, kaga dukkan an yi musu kuɗin goro kenan.
Wasu kuma na ganin a daidai lokacin da kuke ganin rayuwar makiyaya na cikin haɗari, wasu na ganin kamar su ne suke kamar ummul aba'isin haddasa tashe-tashen hankula a wasu wurare, sai ka ji an ce an kai hari a nan ana zargin makiyaya, an kai hari a nan ana zargin makiyaya.
To ai wannan dalilin shine yasa muke neman kariya din, don jami'an tsaro su yi ƙoƙari, gwamnati ta yi ƙoƙari ta ware aya daga tsakuwa. Bai yiwuwa don laifin masu aikata laifi kaɗan a tare jinsi ga baki ɗaya ana hukunta su a kai. Wannan shine abin da mu ma ya dame mu, don shi bahilatani makiyayi nan ana ganin shi mai laifi, kuma laifin shi ma bai bar shi ba, kuma shi ya fi addaba fiye da kowaye.
To yanzu kamar wacce irin kariya kuke buƙata? Kuna buƙatar a riƙa saka jami'an tsaro suna raka makiyaya a duk inda za su je, ko kuma wata doka kuke son a yi, ko dai yaya?
Haka ai bai yiwuwa, ai ba a samu haka. Abin da dai muke magana a nan shine a daina ganin dukkan wani bafulatani makiyayi a matsayin mai aikata laifi. Idan aka aikata laifi, a tsaya a yi bincike, a tabbatar da an aikata laifi kafin a yi hukunci kan wanda ya aikata laifi. Ai mu ba muna kare masu aikata laifi ba ne. Idan ka duba nan wata 3 da ya wuce, shugaban mai Allah na jihar Katsina, ai gidansa aka tafi aka kashe shi. Har yanzu matarsa da 'yarsa suna hannun waɗanda suka kashe shi. In ka duba nan cikin azumin nan, shugaban mai Allah na jihar Kwara, gidansa aka tafi 11 dare aka kashe shi. Kuma muna tsammanin waɗannan laifuffukan duka samarin Fulani ne masu aikata laifi suka yi musu. Kuma masu aikata laifin nan ana samun su a cikin kowane jinsi.
Alhaji Baba Usman Ngelzarma kenan, shugaban ƙungiyar Fulanin makiyaya ta Miyetti Allah a Najeriya. Tuwaro dai muna Najeriya inda
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.